المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زال إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد داري على الإدلاقي حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم إنا نسألك بجاه أحمد ومحمد وسيدا وبمقداره العظيم أن تجعلنا من المتقين خيارا بجاه رسوله. Yau muna zama na 151. Ranar mun bambance tsakanin menene nafsu, menene kalbu, menene ruhu, menene sirru. Ga sunan duk abu ɗaya ne, amma ka ce Shehu Tijjani ya ba da labari menene meye marabansu, suna da suna ɗaya ne ko kuma akwai bambanci? In kuma akwai bambanci, me yasa aka samu bambancin? In kuma babu bambanci, me yasa ba a yi bambancin ba? Shehu Tijjani ya amsa, ya ce nafsu shine kalbu, kalbu shine ruhu, ruhu shine sirru, amma yana tafiya ne ala maratibin, yana tafiya ne ala maratibin, kamar yadda ɗa yake zuwa daga zuwansa duniya sunansa ɗifilu, in ya kwan biyu ana kiransa a ɗifilu, sai a ce masa menene? Gashi nan dai mataki tara ne. Ɗifilu, gulamu, waladu, rajulu, shabun, kahalun, haka yana tafiya da martabobi ne daban-daban. Duk gurin da ya kai sai a ce hatta idza balaga ashuddahu, kaga balaga ashuddahu was idan mutum ya kai kaza yana da shekara kaza, in ya kai kaza yana da shekara kaza, ana kiran shi da sunan ne. To duk wa'innan an bambanta. To wa'innan duk gabaki ɗaya ka ce to ita shi rai suna haɗe ne da nafsu, ruhi yana haɗe ne da nafsu, amma kuma nafsu ita take sarrafa ruhi. Gashi kuma ruhi shine, amma kuma suna haɗe da nafsu, saboda nafsu ita an yi ta ne turabiyan ardiyan ma'iyan, kai turabiyan ma'iyan, domin an yi nafsu ne kasifa, ita kuma ruhi haka take ba kasifa ba, ita an yi ta ne wato min nurin, daga haske. Wannan guda ɗaya, haske da duhu duk abu ne waje ɗaya, domin shi ruhu an yi shi ne da haske, shi kuma nafsu an yi shi ne da duhu.
To kaga kuma an haɗa su waje ɗaya. Tun da aka haɗa su waje ɗaya, to ɗaya zai rinjaye ɗaya kenan, ko kuma a yi ta kokuwa. To shine ake samun bambancin yau ka zama mutumin kirki, gobe ka zama mutumin banza, an jima ka zama mutumin kirki, an jima ka yi la ilaha illallah, an jima ka yi ashar, an jima ka yi waƙa, an jima ka yi haka. To wannan sai ta tafi muhallin kalbu tukunna. Kafin ta je muhallin kalbu zai iya yiwa ta yi ta damagun, ta yi ta tsalle-tsalle a waje ɗaya. To a nan ta zamo wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amarata bisu'i kenan. To a mahallin nafsu kuma ga nafsin ita ce asiru, ruhi asiri ne a wajenta, bi ma'ana ita take sarrafa ta. To Allah ya fahimtar da mu. An tambaye shugabanmu Shehu Tijjani, Allah ya amfanar da mu da shi, Allah ya ƙara mana albarkansa, Allah kare bar mu da kanmu. An tambaye Shehu Tijjani wa ma ƙaulu sa'ili, wanda mai magana ya yi tambaya minal muhaɗabi daga abokin magana, har halin ruhu awun nafsi awul jasdu, shin ruhi ko kuma nafsu ko kuma jiki? Wanne ne abokin mahaɗaban? Fal jawabu, sai Shehu Tijjani ya ce, annal muhaɗaba bil muhaɗaba ilahi, wanda Allah yake magana da shi shine magana ta taklifi, innama hiya ar-ruhu, ruhi ne, li'annaha hiya al-qalbu, domin ruhi shine zuciya, wahiyar nafsu kuma ita ce annafsu. Ka gani? Ruhi, kalbu, nafsu, kama kaddamna, kama yadda muka faɗa fil maratibiha, fi maratibiha, cikin martabobinta. Walaysa al-jasdu huwa al-mukhatabu, ba da jiki ake magana ba, wa innama khalqun muqirran lirruhi, shi jiki halitta ne wanda aka yi shi dan zaman rai, dan zaman rai. Shi jiki kwalba ne, ai ƙarura ne. Wannan me ruwa ne, amma me abin amfanin ruwan ba gangan ba wannan ɗin ba. To shi wannan ana riƙe shi ne, amma ainihin amfanin in ka zo aka ci an ɗauke shi wannan ba sai a jefar da shi kawai misali, domin ba shi ne abin nema ba, ba kuma shi ne abin nufi ba. Li'annaha hiya alqalbu, domin ita ce wa innamal khalqu muqirran lirruhi wa mutiyatun laha. Shi gangan jiki wajen zaman rai ne, kuma shi ne ruhi ke shiga. Shi ruhi ke shiga. Kaga lamma sawaituhu wa nafahatuhu, sawaituhu bayan an gina ɗan adam, to nafahatuhu kaga an ɗora rai ne akan jiki ko sai zama wadiyatul laha, tarakkab alaiha, ya hauta ne lituwaddi bi hal huquqa, dan aikin da ake son ya yi da ita, allati kallafaha bi khaliqiha, wanda Ubangiji ya umarce shi yayi. In ba ruhi a jikinka, ba aiki a jikinka, domin takalifin ruhi ne. Saboda haka in babu ruhi, ai an zare aikinka ya ƙare kenan. Amma daga zaran akwai ruhi, to an ce ka yi aiki kenan. Haka ne? Fayya mukallafatun ay ruhi, to ruhi ita ce aka kallafa mata. Wayal mu'akhazatu alaiha al-misaqu, da ita Allah ya karɓa alƙawari. Da ruhi ne suka yi alƙawari. Kai ruhi, idan na turo ka duniya yaya za ka yi? Zan yi kaza, zan yi kaza. Ai lokacin ba gangan jiki, amma ruhin an riga an gabatar ko?
Wahiyar musabatu, to ita ce take dacewa. Wahiyar mu'azzabatu, kuma ita ce ake mata azaba saboda shafanta. To nan baya za ka ji, ko da ke kar mu raba biyu, amma yana da kyau shi ma a sani. Shin in aka yi aza, in aka mutsuni mutum ba shi da rai, yana ji ne? Saboda haka ko an ƙona shi a wuta, in dai ba rai baya ji. To saboda haka ashe in za a yi masa wani azaba ya ji, sai an hada da ran. An gane? To kaga musabatun kai. Musabatun wa hiya mu'azzabatun. Wa hiya mu'azzabatun, kuma ana mata azaba. Wa hiya muna'amatun, ana ni'imtar da ita. Wa mungasatun, kuma ana takurar da ita. Fala yanalaha azabun wala na'imun. Za a iya nisantar da azaba a kanta, a nisantar da ni'ima a kanta, illa bi wasitatil jismi. Ba za ta samu wani abu ba na azaba ko ni'ima sai an sa jiki. Jiki shine yake ɗaukan abun bi ikhtiyaril ilahi faqat. Wannan Allah ne in ya ga dama, wannan zaɓin Allah ne. Allah zai ce, amma in Allah ya so zai yi abin da kuma ya ga dama. Saboda haka an bar maka in akwai shin ruhi ne da laifi ko gangan jiki. In kuma gangan jiki ne, to ruhi ai ba ta laifi. Tunda ruhi baya laifi irin wannan, to shine aka ce maka bi wasitatul ikhtiyaril ilahi. Allah zai iya yin ruhin ya sa gangan jikin ta zo ta ƙuna a lahira, amma a ɗauke wa ruhin azaban, amma gangan jikin kuma sai a azabtar da ita. An gane? E, gangan jikin sai a azabtar da ita kuma a ɗaukewa ruhin. Amma a ƙa'ida ruhi da gangan jiki ne ake haɗuwa ake musu azaba. To amma Allah zai iya yin ya cire gangan jikin daga cikin azaban, ya cire ruhin, tunda shi bai da laifi, gangan jikin ne kawai zai azabtu faƙat. Fahiyar murakkabatun fi hadal jismi. To shi kuma an yi tarkibinsa ne a wannan jikin, ta'azibuhu bi azabihi, azabtuwan gangan jiki da azabtuwan ruhi ne. Watan imun bi ni'amihi, kuma ana ni'imtuwansa da ni'imansa ne. Wa ba'dal mauti, bayan ya mutu, tarakkawa fil barzahi, to sai jikin ya koma barzahi fi jasadin akhar, a wani jiki daban kuma an canza masa. Jikin zai koma ba'dal mauti, bayan ya rasu, tarakkawa fil barzahi fil jasadin akhar, sai a mai da shi wani jikin. Tudriku bi sababihin na'im wal azab, sai a shayantar da shi awul na'imu awul azabu. Gangan jikinka yadda aka yi ka a nan duniya, to gangan jikinka ne wanda za ka tafi da shi lahira, amma akwai canjin ƙaruwa. Domin ai ɗan wuta in ka lura ba ka ga Allah maɗaukakin sarki yadda ake faɗa, in wannan mutum mai wannan siffar ne za mara wannan kamun. Ka gani Allah yana cewa khuzuhu fagulluhu summa aljahimu salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi. To in ka duba wani mutum din ne za a yi mara wannan kamun? Huzuhu fagulluhu summa aljahimu salluhu, wanda mala'iku ne fa za su kama shi. To shi wannan ɗan adam ɗan cakuyar ɗin nan ya za a yi shi? Kuma ga irin ɗaurin da ake mara, in an daki hannunsa ta gaba sai ya bullo ta baya, a daki ta baya ya bullo ta gaba, a daki kansa da ƙafansa.
Ya koma can, a daki ta nan ɗayan ya yi sama, tukuna a ɗaure shi kuma da sarƙa. Kaga alama dai ana nuna maka. Kuma duba, huzuhu fagulluhu summa aljahimu salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an. Zira'in da za a ɗaura ɗan wuta da shi zira'in mala'ika ne. Shi kuma zira'in mala'ika, to shi mutum ɗin gabaki ɗaya nawa yake? Taƙi ɗaya na zira'in 70 zira'an fa faslukuhu. Zira'in kuma ko na mutum ne aka maka wannan tukwikwiyan, to an ji a jiki, balle 70 zira'an, zira'i 70, kuma zira'i 70 ɗin irin na mala'ika da shi za a ɗaure mutum. Kaga idan ƙwaƙwalwa ta zai nuna maka wani jikin ne daban, amma duk abin da ya yi kamar transparent ne. Duk abin da za a yi, za a yi maka da hakan da kake kuma kai ne. Allah ya ganar da mu dai. Yashhadu lizalika qawlu sallallahu alaihi wasallama, abin da zai baka shaida shine faɗin manzo Allah, arwahu shuhada'i, ran shahidai, fi hawasul tsairi hudurun. Akwai tsuntsaye koraye, su a jikinsu ake ɗaura musu ruhin muminai. Duk ruhin muminai, kasan darkat shine wuta, tarafu'un kuma su duk wanda ya mutu in aka yi ƙasa da shi to wuta ne, Allah ke yi. Idan aka yi sama da shi kuma aljanna ne. To kaga aljanna, tsuntsayen suna yawo ne a aljanna. Duk ruhin da ka gani, in mutum yanzu ya mutu, yanzu yana mutuwa, in ɗan aljanna ne, to ‘yan uwan da su gamu da shi. In suka gamu da shi, duk mumini, duk wanda ya mutu mumini, to ‘yan uwan suna gamuwa da shi. A wani ka zo? Eh, na zo. Yaushe ka zo? Ai yanzu yanzu nan na zo. Sai ce to nawa ne, nawa ne, nawa ne, nawa ne, nawa ne. Duk da su tambaye shi, idan ce har yanzu ba ku ga wane ba? In suka ce ba a gan shi ba, to shikenan sai a yi kuka kuma an san cewa fa ummuhu hawiya. Eh, an yi ƙasa da shi kenan, saboda sarƙa biyu ne ake ɗaukan gawa da shi. Wai ma silsilatun fis sama'i, wai ma silsilatun fil ardi. Idan an yi ƙasa da kai, to ba za su wannan ba su ganka ba. To ana da kuwa kenan a can, Allah ya kiyaye. In an yi sama da kai, to wannan su kafin ranar tashin kiyama suna buɗuwa, suna ni'imtuwa, suna da komai. Domin daga zaran ka mutu, in kai mumini ne, ka samu nisful jannati. Eh, ka samu nisful jannati. Duk wata ni'ima za a saka maka, ko menene za a saka maka, rabi ne ba za a cika maka ba. Sai an zo tashin kiyama tukunna sai a saka maka sauran. Amma ko menene kai a wajen kama, inda za a barka a haka ya isa. To inda in aka zo ƙari ne kawai za ka ga ashe kuma ma akwai saura, ba yi komai ba tukunna. Allah ka ba mu aljanna, albarkan annabi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, shi da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ga gani, iza matal mu'minu, idan mumini ya mutu, udiya nisful jannati, an bashi rabin aljanna. Udiya nisful jannati. Alhadis wal murad bi hadha tansifi, abinda ake nufi da wannan nisfi, nisfun na'imi fil jannati, rabin ni'ima an bashi a cikin gidan aljanna. Li'anna kamalan na'ami, domin cikan ni'ima fil jannati bi ijtimahi ruhi wal jasadi, sai da jiki da ruhi sun haɗu. Kamar yadda suka zo suka yi gwagwarmaya a nan, to za su je can su yi gwagwarmaya, za su je can su samu sakamako gaba ɗaya.
Saboda duk lokacin da ruhi, shi ruhi tsantsa shi kaɗai ne, amma in an haɗa shi da jiki ne yake ba da ma'ana. In aka haɗa shi da jiki, to duk abubuwan da ya yi na ba da ma'ana ko aka yi na saɓawa ya saɓa, gwagwarmaya ne fa abin. Eh, gwagwarmaya ne. Shi yasa duk wani abu aksari kai gaskiya, wato mutum saboda rashin sanin waye shi yasa yake saɓo. Idan kuma idonsa ya rufe, ya yi saɓon, ya yi saɓon, ya yi saɓon, sai ya zamo idonka ma bai rufen ba, ruhinka ba shine sarki a kanka a duniya, ba ruhinka ne sarki ba, a'a, zunubinka shi ya fi rinjaye, domin hawa da nafsu ne. Hawa da nafsun nan su aka ce su haɗu ka yi nasara a kansu. Ka rinjaye nafsu da hawa, aikin da aka baka kenan. A kowane lokaci ruhi yana yaƙi da abu biyu ne, da nafsu da hawa. Kuma an yarda ita nafsun ƙarfinta, an yarda ita ce shugaba kuma akan ruhu. Kaga ruhun sai dai ya tawaye kawai, kullum a tawaye yake, domin duk abin da ya nemi nafsu a yi, to sai an yi jayayya. Saboda haka in aka yi jayayya ya saka, aka yi jayayya, shi yasa duk wanda ka same shi shi kadai lamarinsa yana bin son zuciyarsa ne, to dormant ne, halakakke ne. Ya taba kawai ce a shi ya bi abin da ransa yake so, yaya ba zan so raina abin da nake so ba, to an faɗi. Yaya ran ba haka tsarin Allah yi ba. Shi tsarin Allah wannan nafsu da hawan to su ake tilasta su. Shi yasa duk abin sha'awa za ka same shi mafi sauƙi ne. Sabon Allah, duk wani abu na sabon Allah abu ne mai sauƙi, amma duk wani abu na bin Allah abu ne mai bala'in, is too tight. Ka bi Allah, rai baya so, hawa ba ta so, nafsu ba ta so. Tashi kai yanzu, tashi kai sallah, ana hira, ana cikin neman kuɗi, ana ba da kuɗi, ana ba da kuɗi, bar wannan zo ka yi sallah, ba zai yiwu ba. Kana jin daɗin kuɗi, kana a ce cire zakka, ba zai yiwu ba. Ana cikin jin daɗi, ana cikin jin daɗi, sai a nuna maka ka yanke, ka bar wannan jin daɗin, ka ɗauki wanda ba jin daɗin ba, shine ba zai yiwu ba. Duk in ka auna za ka ga duk wani abu nafsu da hawa su ne suke da rinjaye. Shi yasa Saidi Sani bin Awal yake faɗa, yake cewa ɗariƙa ba na mutanen kirki ba ne, ɗariƙa ba na mutanen kirki ba ne. Saboda haka wanda ya san shi ba mutumin kirki ba ne ya yi ɗariƙa, amma wanda ya san shi mutumin kirki ne kar ya yi. Ɗariƙa ba na mutanen kirki ba ne, na masu saɓo ne. Ɗariƙa ba na mutanen kirki ba ne, na masu saɓo ne. In mutum ya san yana da saɓo to ya yi ɗariƙa, amma in ya ga bayi da saɓo ya zauna kawai. To a nan ne sai ka duba babu abin da ya saura bayan ƙubbatu sama'i ilahun yu'badu, babu abin da ake bauta ma kaman hawa mutuba'an. Babu kuma wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amarata bisu'i. Ita nafsu horo take yi a yi mummuna, ita aikinta kenan, a shagiya a more. An ce ga Coca Cola kace ba za ka sha ba, wannan kake so. An ce ka ci mai kyau, Ya ce a shi ba wannan ba ne. Wani lokacin ya ce naman kare ma yake so. Haka dai zai dinga bi, haka dai dinga bi. Ga matar buƙata. Haka duk abin da aka tsaye da kai wanda yake naka ne, duk abin da aka rufe aka ce a ajiye, sai nafsu ta fara dubawa a tambayo shi menene a cikin ɗakin nan, kullum ɗakin nan a rufe yake gani. Na ruwanka tun da gana ce a shi yana son ya gana nan. Haka ga abu an baka yi ka ce wancan kake so, nafsu kenan. To ashe kuwa kaga in mutum bai san kansa ba, ta ya zai yi fiɗa wa kansa ya gane? To ka kuwa yi maganan sai da Aliyu wannan Awal Sani gaskiya ne. In mutum yana ganin ya ce ɗariƙa ta masu zunubi ne, ba ta mutanen kirki ba ne, ta masu zunubi ne. Sanin kana da zunubin ya sa kake yin ɗariƙa. Kai kuma in baka san kana da zunubin ba, kana ganin ka 'yantu, to a barka kawai ka ci gaba. Kai kubutacce ne, ka zauna haka. Ka kuwa wannan ganin ai ba yabo ba fallasa, sai kowa ya zauna hakan. In aka je sai a ga yanayin gaskiyan abin. To haka abubuwan suke, Allah ya kiyaye. Li'anna al-kamal an-na'imi fil jannati bi ijtima'i ruhi wal jasad ne, falaha nisfu na'im. Jiki yana da rabin ni'ima, walahu nisfu na'im. Ruhi yana da rabin ni'ima. Wali adami tarkibiha fi jasdiha, in ba hada su waje ɗaya ba, fil barzahi, a cikin barzahi, tatana awon bi ru'yatin fil jannati, za ta ni'imtu amma da ganin aljannan kawai. Kaga rabin nisful jannatin kenan, nisfun ni'ami kenan. Falaha nisfun na'im, tana da rabin ni'ima. Wa ma barun anu fil hadis bi nisfil jannati, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan mumini ya mutu ya samu rabin ni'ima, amma cikon ni'iman sai an haɗa jiki da ruhu. Yawwa. Wa hadha lil arifi faqat, wannan masanin Allah wanda ya more shine ake kira mumini a nan, aulil shahidi ko shahidi. Wal baqi min al mu'minina, saura daga cikin muminai, mahajuruna an sabahati fil jannati, ai an tsare su ba sa yawo cikin gidan aljanna. Akwai muminai amma suna zama ne ana ƙarasa aiki. Akwai muminai sunansu muminai, amma ai duk wanda aka zo ana tsare shi a cikin gidan wuta, wato ba zan ce wuta ba, nau'in azaba kala-kala ne. Wato gwargwadon mutum, gwargwadon fitanka daga barin azaba, gwargwadon majana abinda mutum ya ɗaso. Shi idan mutum ya zamo jarumi, an ce yana yin kwana 40 kafin ya fita. Ba kowa ba ne iya tambaya da sauransu. Wani ya shekara 40, wani ya kwana 40, wani. Shi yasa manzan Allah babu bai yi ko sekan, saboda tsare mutum a barzahi a hana ka motsi, to daidai yake da an kama mutum an sa shi a bayan kanta a police station misali. Ai baka da ana maka tambaya ne, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Dukkan komi yana hannun mala'ikun, yana hannunsu, suna sane. An turo ka ka kwaci kanka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Wannan shine. To idan aka tashi akan wannan, laysa lahum illa an tu'radu alaihim maqa'idan fil jannati. Akwai wayanda sai dai a nuna musu mazaunin su a gidan aljanna, ana nuna musu ne ta wani kafa suna kallo, amma ba za a ba su su je su yi sayyaha a gidan aljannan ba. Kaga ashe akwai bambanci a cikin tafiya. Muminin ai wannan yafi wannan tsoron Allah. To wannan matsayin sai ya ce to lil arifi wal baqi mahjuruna. Akwai wayanda su kuma aka tsatsare su, Ga sunan suna kai amma an tsare su. An fahimci abin? An gane? An gane? To. Wa masu an mukalamatul arifina. Akwai abin da ake kira mukalama na arifai. Shine za ka gane Allah yana magana da kai, ka ji maganan kuma ka amsa. To wannan arifai su an yaye musu wani hijabi ba irin ka ba ne. Maganar ma kai kanka sai wanda ake yi baka san shi ba ma tukunna. Wanda wannan yana fita ne da ittaqullah wa yu'allimukumullah. Madarasa ce, makaranta ce ta ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku shi. To abin da ake mukalama shine kamar yadda Shehu Jani yake cewa, Shehu Ibrahim yake cewa, ya Ibrahimu a anta qudubun? Ibrahimu kai kudubi ne? Sai ce haka za su mitu ba Abdul majazibi ne ya kulun. Haka na ji waɗansu mahaukata suke faɗa. Sai ce a turidu an ta kuna kuduban? To kana son ka zama kudubin ne? Sai ya ce wa in kuntu uridu la uridu kama yuridu muridu huwa allazi uridu. Wannan mukalama ake kiran shi. Mukalama ake kiran shi. Ya Ibrahimu a anta ƙudubun? Ibrahimu kai ƙudubi ne? Ya ce haka za su mitu ba'al majazibi ne ƙulun. Haka na ji waɗansu majazubai suke faɗa. Sai aka ce masa a turidu an takuna ƙuduban? Kana son ka zama ƙudubin ne? Sai ya ce wa in kuntu uridu la uridu. Ko da ina so ba na so. Kama yuridul muridu, kamar yadda muridi sadiki yake so, huwa alladhi uridu, shi ne nake so. Shi ne ce wa in kuntu uridu la uridu kama yuridul muridu, shi nake so. To muridi sadiki shi duk al'amarinsa na Allah ne. In ka ga dama ka sa shi aljanna, in ka ga dama ka sa shi a wuta, ya zamo Abdul haƙiƙi kenan. Shi ake nufin muridi sadiki. Ma'ana kamar yadda Rabi'atul Adawiyya ta ce, ya rabbi kulluhum ya abudunaka haufa narin. Ubangiji mafiya yawa fa suna bauta maka ne dan tsoron wuta. Wa man ya abudunaka dama'ul lil jannati. Akwai wanda kuma suna bauta maka ne dan kwaɗayin aljanna. Ai ɗayan biyu ne. Sai ta ce wa ana ni Rabi'a uhibbuka hubbaini, ina son ka ne so guda biyu, hubbul hawa wa hubbun li'annaka ahlan lizaka. Ina son ka so na so, sannan kuma ina son ka saboda ka cancanta in so ka. Ta ce ni Rabi'atu ba na son ka dan ka sa ni a aljanna. Sunan wannan son munafunci. Ba na son ka dan kar ka sa ni a wuta. Sunan wannan munafunci. Ina son ka son so ne, ka cancanta in so ka saboda haka nake son ka. Magana ta fito? An fahimci abin? Uhubbuka hubbai hubbul hawa, uhubbuka hubbaini hubbul hawa wa innaka ahlul lizaka. Idan na so ka saboda aljanna ne, to suna na munafiki.
Idan na so ka saboda wuta ne, so da baka yi aljannan ba kenan da ba zan so ka ba. Da ba ka da wutan kenan ba zan so ka ba. To saboda haka wannan soyayyan duk sun ta'allaka da wani abu daban. Saboda haka kawai ka cancanta in so ka, ina son ka. Ko ka sa ni aljanna ko ka sa ni a wuta, ni baiwar ka ce. Mukalama kenan. An fahimci kalman? To wa masu an mukalamati lil arifina fi hadha al maqami laysa yasma'una kalama zati, ba wai suna jin maganan zati al muqaddasa ba ne, ba shi ba ne. Kalamun ne na zati, amma kalamun zati al muqaddasa alladhi huwa ma'ana al qa'imu biha, wanda yake ma'anansa na qa'imi biha. Yanzu mutum ai yana jin ana karatun Qur'ani ko? Kana zaton yadda kake jin karatun Qur'anin maganan kaga dai a fili maganan Allah kake ji, haka ne ko? Alqur'anu kalamullahi. To haka Allah yake yi ko haka sautin Allah yake? Da wani sauti kake jin ƙira'an? Kana jin sautin ne da ƙira'an mai karantawa. Kaga al-lafzu lafzul bari wa sautu sautul ƙari. Mai karatun alƙur'anin ai irin murya sai yake yi, amma in ka zo ka tashi ji me kake cewa? Ka ji maganan Allah, ko ba ka ba ne? Ka ji maganan Allah, ba ka ga maganan Allah ba. A ka ji maganan Allah, amma a bakin Allah ka ji. An fahimci bambancin? To kaga a nan kaga yasma'una kalama, laysa yasma'una kalama zatil muqaddasa, ba maganan zati na Ubangiji al-muqaddasa ba ne. Wannan yana da wahalan fahimta ba, yana da wahala. Ruwa biyu ne, shi yasa ake masa dango. In baka gane ba za ka yi tsammanin yadda kake jin karatun alkur'ani ya ce ai ana karatun ƙur'ani ai maganan Allah ne, maganan Allah ne, amma a bakin wa? A bakin Allah? To kaga, to wannan shine zai bambance maka. A sautu sautul ƙari wal lafzu lafzul bari. Lafazin na Allah ne, amma sautin na bawan Allah ne. Fa inna zalika, wannan mustahilun ya koru bi sarihi ayatul qawli ta'ala, saboda Ubangiji ya faɗa wa ma kana li basharin an yukallimuhu Allahu illa wahaya. Ai an riga an gaya maka, saboda kar wani ya ji an ce an yi mukalama ya ce to ba ga irin ta ba, ai sun ce suna magana da Allah, suna jin maganan Allah. Kai ma kana jin maganan Allah, amma baka gane ba ne saboda kai jahili ne bugagge. Saboda jahilci ne bugagge, amma kuma yana musu akan abin da bai sani ba akan ya sani. To ma adad sayyidina Musa wa sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam, banda Annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su kadai ne Allah ya musu magana. Wa kallama Allahu Musa takliman, wa kallama Allahu Musa takliman. Zamakhshari yake cewa wa kallama Allah, wa kallama Allah Musa takliman, ya ce wa kallama Allah Musa takliman, sai aka ce maf'ulun da fa'ilun ne. Ai Musa ya ji maganan Allah ne. Kaga kallama Allah, a ce a'a kallama Allahu Musa, Allah Musa ya yi magana da Allah ne. Kaga kallama Allahu Musa ya yi magana da Allah. Kallama Allah, Allah ya yi magana da Annabi Musa ne. Kaga maf'ulun da fa'ilun ne. Saboda haka wasu suka ce a ai ba Allah ne ba Musa ne, Musa bai magana da Allah ba, a Allah ne magana da Annabi Musa. Fa khala'ana alayka innaka bi wa'adil muqaddas duwa.
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'abudni wa aqimus salata lidhikra. Wayannan in ka shige su, to wani ilin ilimi ne shi kuma daban. Za ka wuce shi a guje, kana ganin ka wuce, ka wuce, ka ci bulus, da dawo da kai baya, ka bambance, ka ba mu kowanne a mai shi mizaninsa. Sam'al ma'ana, jin ma'anan alƙa'imu bi zatin lahi, ya tsayu ne da zatin Allah. Wa amal mukalamatul ma'alumati lil arifina, mukalama maganan da ake yi na arifai, fa innahu, shi Ubangiji ya haluku fihim kalamuhu, Allah ne yake halittan maganansa su ji magana fin ruhi a cikin rai, iza sarat hafa'an au a hafa au sirran. Wancan kujerar na wa ma man kafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil, ya yi to an-nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. To a hafa, hafa'an a hafa sirran ɗina, wannan matakai ɗin da suke tafiya, wanda suke tafiya akan sirru sirru sirri sirru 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 sirri sirru sirri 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 sir, haka wanda yake tafiya a hafa, wanda yake buya a cikin tafiyan. To wannan shine in mutum ya koma karatunmu na 150 zai fahimci watakila ya ji magana ya gane, kar ya yi datse a kan hanya ya ce zai tafi akan ya tafi ya yi nisa. Au gairu zalika min al-maratibi, ko kuma ɗaya daga cikin martabobi, ya khaluqu fi zalika al-ma'ana kulluhu, yana halitta cikin wannan ma'ana ma ya anifin ruhi, abin da yake nufi cikin ruhi, la ya shakku, baya kokonto annahu min Allah, daga Allah ne. Eh, Allah ne yake yi ya halicci sautin wa ruhi, ruhi ya ji abin. Eh, za ka ga mutum ai ya gigice wani lokaci ce ai ina jin kaman kaza. Da yawa kuma mutum yana ganewa. Kuma wa yake ma magana? Allah ne yake maka ilhami. Eh, Allah ne yake maka ilhami. Fa nisbatu zalikal kalami, wannan dangane wannan kalam zancen ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah, nisbatul hadisi ilal muhdisi, wannan nisba ne na wanda ka ji karatun Ƙur'ani a wajensa. Ba magana ce ta Allah ba, ta halittacce ne. An halicci maganar ne aka fitar da ita wa ruhi. An halicci abin ne aka san maka da ruhinka alhafiya, ka fahimci kuma maganar da Allah yake nufi da kai. Wa nisbatul makhluqi ila al-khaliqi, shi kuma nisban halittacce zuwa ga wanda ya halicce shi, la nisbatul kalami ila al-mutakallim, ba irin nisban zance zuwa wanda aka yi mar magana ba. Wayan sibul kalami ila Allah ta'ala, ana nasabta maganan ne zuwa ga Allah fi hadhal mahalli, a wannan guri, likauni zalikal mahalli, saboda kasancewan wannan guri, fi zalikal waqti, a wannan lokaci, la yatatarraqu ilaihi galadun wala takhamini, ba a ce masa an samu galadi, abin ba daidai ba ne, ko wani haɗawa, wala fasadun, ko barna, wala gairihi, ko wani min wujuhil khata'i, a ce an same shi ta ɓangaren kuskure. Li'anna ruha, domin shi jiki, fi hadal mahalli, a wannan muhallin, tusamma baitul muharram, ana ambaton shi da baitul muharram, likaunihi haruma ala gairi haƙƙin dukulahu, domin an haramta wa duk wanda ba gaskiya ba ne shigansa. Duk abin da ba gaskiya ba ne an haramta masa, ba zai shiga ba. Suma ai zalikal kalamu, wannan zancen, inda wurudihi alal abdi, lokacin zuwansa ga bawa, muhtaɗaifun, An kewaye shi an da'irati hissihi, da da'iran motsinsa, wa shuhudihi da ganinsa, wa ilmihi da iliminsa, wa sam'ihi da jinsa, wa basarihi da ganinsa. Fala ya aqilu, ba zai hankalta da komi ba illa bil haqqi, sai da Allah. Wala ya hissu, ba zai yi motsi ba illa bi wujudil haqqi, sai da samuwan gaskiya, mamhun wanda aka shafe, wa mamhuƙan wanda aka goge, an gairi hinna ga waninsu. Ya tadallalahu hadha tajalli, yana jawuwa da wannan tajalli, min nurul qudsi, daga hasken nan na tsarkaka, wa sirru sarmadi, da kuma sirri wanda yake totar, minal kalami, daga zance, ma yakun wasi'atun bainahu wa baina ma'anal qa'im bizati, wanda shine tsani tsakaninsa da tsakanin ma'ana alƙa'imu bizati, wanda ya tsaya da zati al'aliya maɗaukakiya zati. Wai duraku lahu, zai riska minan lazzati, daga ɗaɗaɗa, ma yudrikuhu, abinda zai riska inda sima'il ma'anar ƙa'imi bizatil aliyya, wato ya riski jin ma'anan ƙa'imu bizatil aliyya, kaga jin ji kenan. Fa yutlaqu alaihi, sai a ce ya ji, annahu sami'a kalam Allah, sai a ce ya ji maganan Allah, kamar yadda dai kawai kake jin maganan Allah ta bakin wani, kaga ce kaji gaskiya, kaji maganan Allah. Wani mai kira'a ya rera kenan, ce kaji maganan Allah. To kai maganan Allah kaji, ko kuma kaji magana ne na wani Allah a matsayin maganan Allah? An fahimta? To kaga yadda abin yake kenan. Alƙa'imu wanda yake ba da wannan, misaluhu fi shahidi, fa yutlaqu alai annahu sami'a kalamullah, zai yi itlaqi ya ce ya ji maganan Allah kawai. Misaluhu fi shahidi, yadda za ka ga abin a fili, misalun na'im, shine misalin mai bacci, bi an yi habbiran na'imu fil guyubi, za a ba wa mutum labari kaga waɗansu abubuwa a cikin bacci, wa yuhi ha ilaihi, kuma a yi masa wahayin abin, la bi aini tasarihi, amma ba fili ba. Kana kwance sai kaga waɗansu abubuwa suna faruwa, sai ka ce to kai fa in kai bacci in aka yi kaza to kana ganewa kaza ne. Eh, kuma an nuna maka. To amma ba fili ka gani ba, sai da ka mutu tukunna ka gani ai. Domin sai da kai bacci ka gani. Ai bacci mutuwa ne, domin faƙadul ya ƙazi ne, ka rasa farkawa. Sai ka ce labi ayin, walakin sai dai biwasidatul misali, misali kawai za a yi maka, yulqihi ilayhi fi nawmi, amma a cikin bacci za a nuna maka, sai ga kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kana gani. Fa yaqul lahu ma bar lahu fi ru'ya al-alim biha, wanda ya san fasarar mafarkin sai ya faɗa maka, in malami ne, inna ru'yaka, wannan mafarkin, tadullu ala kaza wa kaza min al-gaibi, to abu kaza kenan zai same ka, abu kaza kenan zai same ka, abu kaza. Shine ya gani, labari ba ka bashi, kuma ya gaya maka saboda ya san abun, ko ba ka bane? Eh, to kaza da kaza ne. Aw khabarin, fal ilmu bi dhalika al-ghaibi fi an-nawmi, ilimin sanin wannan cikin bacci, lam yakun lin na'im bi sarihi, ai ba wai a fili ya zo ma mutum ba, a'a, wa inna ma ja'a bi wasitatil misali, ya zo ne da wasita na misali, alqahul haqqu ilaihi, ubangiji ne ya turo masa wannan saƙon. Eh, ubangiji ne ya turo masa wannan saƙon. Min al-ilmi bil gaibi, ya samu sanin ilimin a gaiba, bi wasitati zalikal misali, da wasiɗan wannan misali, ma ulqiya biha, wanda aka tura masa. Kaza tilkal mukalamati, to haka nan irin magana da sufaye suke da Allah. Inna ma hiya wasitatun bainal mukallami, wannan fa duk ana yi ne wai dan a kuɓutar wanda kai kanka baka san meye abin ba, kuma ka yi musu in an faɗa Ka ce to ai yance kuna magana da Allah. Ana magana da Allah mana. Eh, ana magana da Allah sosai sosai sosai. In ma baka san kana magana da Allah ba, sunan ka jemamme. Eh, jemamme sosai. Wa baina ma'anar qa'imi bi zati, ma'anan bayanin ma'anan qa'im bi zati Allah ta'ala, wa hadha mu'abbaru anhu inda ulama'i, shine ake masa itibari na magana bi ilhami da ilhama, ko ka yadda ko kar ka yadda. Yanzu idan mutum yana jin fitsari, wa yake faɗa masa ne?
Shi yake.
Da Allah yana jin yunwa, wa yake gaya mar? Idan mutum yana jin bacci, wa yake gaya masa? Idan duk abin da kake so, wa yake gaya maka? Ai mukalama ne. Zuwa za a ce je ka kwanta kana jin bacci, haka ake faɗa? Kai ne za ka fara watakila ka fara hamma, hararara, me faru, harara, kana jin ta yara ta bahuwa, yunwa ko bacci, sai ka je kwanta na ga ka gaji. Shi mai ilimin abin ne in ya ganka zai gane. In kuma in bai gaya maka ba, ka fara da hamman ba, iyaka ko a ganka kana tuntsirewa. Aka ce yayi, ka ce bacci kake ji, to ya gaya maka? Sai ga mutum yana muzurai haka, ce me faru? Ya ce wallahi neman abinci nake. Wa ya gaya maka? Ana zaune ka tashi put, yaya? Sai ce zai je fitsari. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka kana je fitsari? Ai dole sai ka gane cewa min babil ilhami ne, Allah ne ke maka ilhama, sai a faɗa ka sani a ruhinka, sai ka gane. To ashe ana gane magana da Allah. Faƙaditta bahal jawabu, amsa ya fito a tamal idahi, mafi cikan bayyana, wanka shafal gida, an yaye maka duhu in baka sani ba, yanzu ka ji ka gane, kuma ana iya magana da Allah din. Walaysa fi taqatil bashari, ba wai mutum ne ya isa an yi kallimuhu Allah bila wasiɗatin, yayi magana da Allah ba wasiɗa ba. A dole sai da wasiɗa, illa min wara'i hijabin. Iz law kallamahu bi ghairi wasiɗatin, da zai magana da shi ba wasiɗa, lasara mahadul adami, da sunan shi babu. Lasara mahadul adami, da sunan shi babu. Faja alal haqqu lahu wasiɗatun, sai Ubangiji ya sanya masa wasiɗa bainahu wa bainal ma'anal qa'imi bi zatil aliyya, da tsakaninka da zatil aliyya, kafin wani abu ya zo maka sai a gaya maka, sai ka ji kuma. Eh, yudriku minhu ma'anil kalam azali, daga wannan ne kake fahimtar magana na azal, wanda wannan wasiɗan dai shine. Wa min hadha babi, to a wannan babin ne utliq alai kalamullah, sai a ce maka kawai ka ji maganan Allah. An yadda ko ba yadda ba, wanda suke musu ma ko su yadda ko kar su yadda, haka ne. Yawwa, Allah ya taimake mu. Ina ganin za mu tsaya a nan, saboda za mu shiga, za mu koma kan ruhin kuma mu sake binciken meye ruhin. Kaga can mun yi mai maganan kalbu, nafsu, kalbu, ruhu, sirru. To yanzu mun takaita, mun koma maganan tsakanin ruhu ne a nan. Yawwa, to yanzu kuma mun takaita tsakanin akan ruhu da nafsu. Allah ka ba mu nasara, Allah ya datar da mu, ya ƙara mana son manzo Allah, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ya mana ilhami, ya buɗa mana dan matsayin sayyidina Maulana Rasulullahi. Allah ya hana mu rataya da wani in dai ba abin da Allah yake so mu yi ba. Albarkan sayyidina Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Amin.